8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sake mika aikin shimfiɗa titin Abuja zuwa Kaduna a wani wato ga wani kamfani bayan karɓe kwangilar daga kamfanin Julius Berger. Kamfanin Orano na Faransa ya sake maka gwamnatin sojin Nijar gaban kotu game da mahaƙarsa ta uranium a Somaïr. Zelensky ya roƙi ƙasashen Turai su yi shirin tunkarar kowace nau'in barazanar tsaro bayan rantsar da Donald Trump. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sake bada aikin gina hanyar Abuja zuwa Kaduna da ta karɓe kwantiragin daga hannun kamfanin Julius Berger. Tun a zamanin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ne aka bayar da aikin wannan hanya a watan Oktoban 2018, amma har yanzu ba a kammala ta ba, lamarin da ke haddasa haɗurra da walalu iri-iri ga masu bulaguro a wannan hanya. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan hanya ta Abuja zuwa Kaduna ta kasance wani abin tsoro ga masu amfani da ita, duba da tarin matsaloli da suke gamuwa da su a yayin balaguro. Matsaloli da suka hada da haɗura waɗanda ke laƙume ɗimbin rayuka, gamuwa da 'yan bindiga masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa. Waɗannan na daga cikin masu yawan bin wannan hanyar.
Sunana Anas Yahaya, ni ma'abocin bin hanyar Kaduna zuwa Abuja ne. Hanyar tana da matsaloli da yawa wanda a da in ka bi a awa 1.5 za ka je lokacin da hanyar take da kyau. To amma yanzu saboda matsalar da hanyar take da shi za ka iya awoyi, wani lokacin ma sai lokacin da ka samu ka je.
Sunana Sha'ibu Abdullahi. Babban abin da zai tayar maka da hankali, ni mai yawan zuwa Abuja ne daga Kaduna, ina cikin taraddadi da tsoro. Menene? Dole in zan je Abuja sai idan na je na dawo sai na yi magana canza shock zoba, gyaran ƙafa, magana canza taya da sauransu. Hanyar ta yi dama-dama na farko kenan.
Ko menene yasa gwamnatin Najeriya ta ƙwace wannan kwantaragin daga hannun Julius Berger da ya faro shi? Muhammad Idris Malagi shine ministan yaɗa labaran ƙasar.
Ba an ce Julius Berger an soke wancan shiri da kuka yi, ku dawo ku sake shiga sabon shiri idan kuna da niyya. Julius Berger da aka tambaye suka ce daga yanzu ma ko da an ba su kuɗin da suke buƙata, sai hanyar nan ta sake ɗaukar shekara 3 ana yin ta.
Sai dai wani bincike da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar ta yi ya gano cewa kamfanin da aka baiwa wannan kwangilar a yanzu kusan tamkar baya wanzuwa, domin an je inda adireshin ya nuna a birnin Lagos amma babu shi.
To ma'aikatar kula da dabbobi ta tarayyar Najeriya ta tabbatar da barkewar cutar anthrax a wata gona da ke jihar Zamfara, tare da yin kira da a ɗauki matakan gaggawa don daƙile cutar da kuma hana yaɗuwar ta cikin al'umma. Rahotanni daga jihar Yoban Najeriya sun ce wani gungun 'yan bindiga ya yi wa kasuwar Ngalda a ƙaramar hukumar Fika ƙawanya tare da ƙone tarin shaguna bai ga jikata mutane aƙalla 11 a wani harin kai mai uwa da wabi da 'yan bindigar suka yi. Kamfanin Orano mallakin Faransa ya sake maka gwamnatin mulkin sojin Nijar a gaban shari'a kan takaddamar da ke tsakaninsu game da mahaƙar uranium ta Somaïr da ke arewacin ƙasar. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
A wannan karan kamfanin ya shigar da karan ne a gaban cibiyar warware saɓani da zuba jari da ake kira CERD, inda yake nema a biya shi diya daidai da asarar da ya tabka a mahakar Somaïr. Matakin da ya biyo bayan karar da Orano ya shigar kan gwamnatin Nijar a watan Disamba 2024 kan zargin ƙwace masa da lasisin tono uranium a mahakar Imuraren, guda daga cikin rijiyoyi mafi girma a duniya. Orano ya ce da baibayin da gwamnatin Nijar ya saka mishi a harkar kasuwancin ma'adini da yake haƙowa ya jefa mahaƙar Somaïr cikin mummunan yanayin rashin kuɗi tare da haddasa masa asara mai tari yawa. Rahotanni sun nuna cewa wannan ita ce hayya ɗaya tilo da ta rage ma Orano domin a bi masa da hakkokinsa bayan da ya gaza cimma nasara ta hanyoyin sulhu.
To 'yan tawayen Abzinawan Tuareg a Mali sun sanar da sakin ɗan Sifaniyar da suka yi garkuwa da shi ta hannun wani tsagin su da ke Algeria bisa fatan sayar da shiga mayaƙan IS a cikin Bamako, amma kuma suka sauya tunani gabanin miƙa shiga 'yan ta'addan. Kwamitin haɗin gwiwa na Faransa da Kamar ya miƙa rahoton binciken da ya gudanar kan rawar da Faransar ta taka a lokacin mulkin mallaka a ƙasar ta tsakiyar Afirka.
Shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kamar Samuel Mvondo Ayolo shi ne ya wakilci shugaban ƙasar Paul Biya a birnin Paris na ƙasar Faransa domin miƙa wannan rahoto ga shugaba Emmanuel Macron a jiya Talata. Rundunar sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da cewa mayaƙan 'yan tawayen M23 sun yi nasara a gabashin ƙasar, inda suka karɓa iko da garin Minova, cibiyar kasuwanci da ke samar da birnin Goma kayayyakin masarufi, da ƙarin wani gari a kudancin lardin Kivu. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Kakakin rundunar sojin ƙasar Janar Sylvain Ekenge shine ya tabbatar da haka a wata sanarwa ta ba sabon ban daga soji, inda ya ce abokan gaba sun yi nasara a garuruwan Bweremana da kuma Minova. Shigar garin Minova hannun 'yan tawayen M23 waɗanda ake zargin sojojin Rwanda da marawa baya ya sake jefa babban birnin yankin wato Goma cikin yanayi na ƙawanya a yaƙin da tuni ya ɗaiɗaita ɗaruruwan dubbai. Wata majiyar soji ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa tun da farko cewa ana ci gaba da musayar wuta, amma kuma ta ce lallai 'yan tawayen sun karɓe wannan gari mai mahimmanci. Tun da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta sake dawowa a shekarar 2021, ta ci gaba da yin tasiri a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Amma karɓe iko da garin Minova shine tasiri na baya-bayan nan da ta yi a cikin 'yan makonnin nan. Garin Minova alkarya ce mai mazauna da yawansu ya kai 65,000, wadda lardin kudancin Kivu ne, kuma yana zaune ne a tsakanin tafkin Kivu da tsaunukan Masisi.
To akalla mutane 17 dai suka mutu a wani hadarin mota can a yammacin Africos bai da wasu motoci biyu suka yi taho mu gama a daidai fanon Olo. Rahotanni sun ce motar na ɗauke da fasinja 70, da yanzu haka mutane 23 ke karɓar kulawar gaggawa a asibitoci sakamakon raunukan da suka samu. Akalla kadada 120,000 ne na faɗin ƙasa ya ƙone ƙurmus a yankin tsakiyar Kenya bayan wutar ta tashi mafi muni da aka gani a baya-bayan nan, wadda kuma ta haddasa gagarumar barna ga mahukuntan ƙasar ta tsakiyar Afirka. Wani jirgin 'yanci ranar Habasha ɗauke da mutane 35 ya yi hadari tare da nutsewa a ruwa a daidai Tais na kudu maso yammacin Yemen, inda ya hallaka mutane akalla 20. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya buƙaci ƙasashen Turai da su samar da shirin tsaro na kansu tare da zuba ƙarin kuɗaɗen da suke kashewa domin tunkarar duk wata barazana da ka iya tasowa. Zelensky ya bayyana haka ne a wajen taron tattalin arziki na Davos kwana guda bayan dawowar sabon shugaban Amurka Donald Trump karagar mulki. Gare kaɗan daga kalamansa.
When we in Europe look at the United States as our ally,
Idan mu a Turai muka kalli Amurka a matsayin ƙawarmu, a bayyane yake cewa ƙawaye ne na haƙiƙa waɗanda ba a watsi da su. A lokacin yaƙi, kowa yana bayyana damuwa ko Amurka za ta kasance tare da mu? Kuma kowanne abokin tafiya na bayyana damuwa a kansu. To amma akwai wani a Amurka da ke da damuwar cewar ƙasashen Turai na iya watsi da Amurka wata rana? Amsa shine a'a. Saboda haka, muna godiya sosai ga ƙasashen Turai saboda taimakon da suka bai wa ƙasarmu a wannan lokaci na wannan yaƙin. To, ko shugaba Trump zai saurari ƙasashen Turai a wannan lokacin? Ko kuma zai mayar da hankali ga ƙasashen Rasha da China ba tare da Turai ba? Ya zama wajibi ƙasashen Turai su san yadda za su kula da kansu ta hanyar da duniya ba za ta yi watsi da su ba.
Fassarar kalaman Volodymyr Zelensky. Alƙalman mutanen da suka mutu a gobarar otal ɗin Grand Kartal na yankin Bolu a Turkiyya ya kai 76 zuwa safiyar yau ɗin nan. Kuda yake an yi nasarar tsiratar da dama da ransu bai da wasu suka riƙa tsallakawa ta wundunan ɗakunan otal ɗin don tsira da rayukansu. Otal ɗin mai hawa 12, bayanai sun ce akwai akalla mutane 234 a cikinsa lokacin faruwar wannan gobara, wadda ta ɗauki tsawon sa'o'i gabanin iya shawo kanta. Kiraye-kiraye sun fara tsananta ga shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu na ganin yayin murabus kan sakacin da 'yan ƙasar ke zarginsa da yi, wanda ya kai ga harin Hamas na ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Wannan kiraye-kiraye na zuwa kwanaki bayan cin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar ta Yahudu da Falasɗinawa a yankin Gaza, sakamakon yaƙin fida watanni 15 da Isra'ilan ta shafe tana lugudan wuta a yankin, wanda ya kai ga kisan Falasɗinawan 47,000 da kuma jikata wasu fiye da 110,000.